Sai dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya rubuta wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai tsaya ya kwana, ana kiran wajen mu'arras. Zai tsaya ya kwana sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan ya shiga gari washe gari da safe. To kuma sayyidina Abdullahi Ibn Umar, kamar yadda muka sani, yana tatabbu'in abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba tare da wato binciken dalilin yi ba, ko cewa ibada ne ko ba ibada ba, yana yi kawai dan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi. Ko da tsayawa aka yi ƙarƙashin wata itaciya aka tsaya aka huta, to shi ma in ya zo ƙarƙashin itaciyan yana tafiya sai ya tsaya ya huta. Ko me aka yi, to zai yi irin wannan abin. Shi aka yi fahimci khudhu anni manasikakum, kuma aka yi fahimci kai almajiransa ma suka ce in ka gan shi a garin Madina yana tafiya sai ka ce ko dai ya sami tabuwa ne, saboda yanda yake bin titi a hanya, ya shafa nan da kafafunsa, ya shafa nan da kafafunsa, ya taka nan, ya taka nan, saboda wai dai fatan ko dai zai dace kafansa ya shafi wajen da kafan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shafa. Babu khurujin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ala tariqi shajara. Tariqu shajara waje ne wanda yake kan hanyar fita, wata mile 6 daga haram, a kan hanyar fita kafin a kai Zulhulaifa inda miƙati yake yanzu. حدثنا إبراهيم ابن المنذر حدثنا أنس ابن عياض عن عبيد الله عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج من طريق الشجرة ويدخل من طريق المعرس، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج إلى مكة يصلي في مسجد الشجرة، وإذا رجع صلى بذي الحليفة ببطن الوادي وبات حتى يصبح. To ga nan hadisin yana nuna mana manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi in zai fita yana fita ta tariqu shajara, in zai dawo kuma yana dawowa ta hanyar mu'arras, inda aka samu shi mu'arras saboda ta'risun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watan dai a mukhalafatu turuq ko a bambanta hanya wajen zuwa da wajen dawowa, kamar dai yanda yake a wajen idi. Ba sharadi ba ne, amma yana daga cikin abin da ake so, saboda a kila daga cikin dalilai dukkan wuraren su sami albarkan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dukkan hanyoyin, kada wata hanya ta kishi ta ce ita bata sami abin da wata hanya ta samu ba. Dukkan hanyoyin sai su amfana da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sharrafa su da bin sa. Domin waɗannan abubuwan fa wuraren, na'am, za a ce wurare ne, domin in ka zo Makka za ka ce yana daga cikin hikima Allah subhanahu wataala ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, yana daga cikin hikima. Domin inda ba din haka ba, dan aka ce wuri na da daraja a Makka sai a ce saboda Annabi Ibrahim, ko sai a ce saboda Annabi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim ya tsaya wajen, saboda Annabi Ibrahim ya yi addu'a a wajen, saboda Annabi Ibrahim ya yi kaza a wajen. Da sai a riƙa zaton dalilin Annabi Ibrahim ne wajen ya daraja. To sai Allah subhanahu wata'ala ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya je Madina, domin a san cewan wuraren suna, shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi daraja ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka duk abin da suka ta'allaka da shi, da ya yi hijira ya je Madina, sai muka ji Allah subhanahu wataala yana cewa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi. Sai muka ji Allah subhanahu wataala yana sharrafa Madina, manzon Allah yana harrama Madina yanda Allah subhanahu wataala ya harrama Makka. Ko sai muka ga wurare suna samun matsayi, suna samun ɗaukaka, ana tashi a ziyarce su musamman. Shi yasa wato banda batan basira ne ƙwarai mutum ya tsaya wai yana mamakin wai cewa yana hana cewa wai ba za a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma za a ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato tunanin yayi rauni ƙwarai, ko da yake babban malami ne wanda ya faɗa, amma babban malami ne kulli jawadin kabwa, eh, kowane jawad yana da kabwa. Wato akwai mamaki, domin a masallacin in ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, gini ne daga cikin sauran gine-gine, ba da bambanci da kowane masallaci kamar yadda muka sani. Allah ya kara mu shehu mu yarda, Allah ya kara masa yarda, yana faɗi ko a menene na'am, fa inni jitu ahmad za'ira faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni jitu ahmad za'ira. Ko a saboda haka ashe ziyara duk wani abu da ya matsayi a garin Madina ya sami ɗaukaka, to ya sami matsayi ne, ya sami ɗaukaka saboda matsayi da ɗaukakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma duk masu basira da hankali Allah subhanahu wataala ya ganar da su wannan, kuma sun yi mu'amala da garin Madina. Shi yasa Imam Malik Allah ya kara masa yarda, shi da ya kalli wannan sai ya ce kai, Madina ma ibada a cikin ta yafi masallacin Madina, yafi ma hannun masallacin Ka'aba, saboda masallacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kwance, wajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai rawdatun min riyadil janna, akwai sashin aljanna, duk girman wani wuri ba inda aka ce an ɗauko floti daga aljanna an zo an shimfiɗa a wajen, wa aqtahu rawdal jinani mujawira. Ko ba inda aka ce an ɗauko floti daga aljanna an zo an shimfiɗa a wajen sai a wannan wajen. To ai babu matsayi waje mai matsayi irinsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bibbi mabambantan hanyoyinta domin mabambantan hanyoyin su sami irin wannan girma na cewa sun ɗaukaka da ɗaukakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aka ce mu'arras kawai ana nufin wajen da aka zauna aka ɗan huta a ƙarshen dare, inda aka kwanta a ƙarshen dare akan hanya wajen tafiya, inda aka ɗan yi aka ɗan huta.
Ko kuma a tsawon dare ma dai gaba ɗaya. To shine yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai fita daga zuwa Makka, to yana yin sallah a Masjidu Shajara, wato a kan hanyarsa. Da Masjidu Shajara da Masjidul Mu'arras dukansu, wato kamar yadda nace, mil 6 6 ne daga cikin haram. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tsaya a wajen yayi sallah. Idan kuma ya dawo, yana yin sallah a Zulhulaifa a bi batnil wadi sallallahu alaihi wasallam, wa bata hatta yusbiha, sai ya tsaya a wajen har gari ya waye. Iyali su san cewa ana zuwa, kada a yi masu mubagata, saboda hadisin mana a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min an yatruka ahadukum ahlahu laylan, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya zo ma iyalinsa cikin dare, ba san zai zo ba dai, ma'ana ake nufi. In yanzu zamanin waya da sauransu, to wannan hukuncin ya tashi ko. Dama hikiman abin kar a zo masu ba su san ana zuwa ba, amma ya zama an sanar da su za a zo, ana suna cikin shiri da sauransu, to shikenan. Ko domin su Larabawa a zamanin jahiliya suna gina rayuwarsu akan tuhuma ne, akan tuhuma. Shi yasa idan suka zo ma dawo daga tafiya, su dadowa, me ake cewa, sadadowa suke yi gida, su ɓoye takobi, su hauro ta bayan gida, wai zaton cewan za su iya samun wani yana ha'intansu, iyalinsu suna ha'intansu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wannan nabi ne, amma hana ma ka zo mata din cikin daren, ba ma wai sadadowan, ko ta zauren ma kar ka zo, ko ta ƙofar gidan kar ka zo, ka sanar da ita kana zuwa. In ma tana wani laifi, a kaddara ta daina kafin ka iso, ta dakatar. Saboda haka wannan yake nuna mana tajassus akan ahal abu ne wanda addini baya san shi. Addini na son suturtawa. Wannan shine abin da hadisin alwaladu lil firashi yake koya mana. Mu'mini. Shi yasa wannan al'adan da muka kirkira yanzu, mutane suke yanzu na binciken wayoyin abokan zama, mai gida yana ta bincike, dan wannan hukuncin yantabiqu ala binciken waya a yanzu. Yana binciken wayan ta, ya ga me take yi, da wa take magana, ya take yi da sauransu. Ko ita mata, ita ma ta riƙa binciken wayan a mai gidanta dan ta san me yake ciki. Duka wannan al'adu ne wanda ba su da alaka da musulunci, babu kyau, bai dace ba, ya kamata a guje su. Addinin musulunci baya son bincike irin waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya bar shi a cikin sutura, ka bar shi cikin suturansa, kar ka bincika, domin kada ma ka sa ma kanka damuwa. Wallahu alam. Kuma dai a rufawa musulmi asiri. To haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwana da wannan niyyar, domin iyali su shirya, wacce za ta yi kitso ta yi kitso, wacce za ta gyara jikinta ta yi wanka, ta shirya, mai gida ya zo ya sami gidansa cikin irin samun da zai faranta masa rai. Babu qauli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al-aqiqu wadin mubarak. حدثنا الحميدي حدثنا الوليد وبشر بن أبي بكر التنيسي قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني يحيى قال حدثني عكرمة أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما يقول إنه سمع عمر رضي الله عنه يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم بوادي العقيق يقول أتاني الليلة آت من ربي فقال صلي في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في حجة. Wato wannan hadisin yana magana akan cewa al-aqiq, wadi al-aqiq, bala inna hadhihi ardu taha Muhammadun, ko fa zaka aqiqun zaka sal'un wa garqadu. Mutum nawa ne da suka je Madina saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-aqiq wadil mubarak, suka tsaya suka nemi aqiq dan su ga wannan alwadil mubarak din su sallah a cikin sa. Ya wajaba mutum ya zama a umransa da hajjinsa ya zama yana yi ne na masoya. Menene umra da hajjin masoya? Kawai masoyina ya taba kaza a wannan wajen, bari in zo in yi wannan kazan tabarrukan, ko da abin da masoyina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. Masoyina ya taba bi ta nan, ya taba kallon wannan, ya taba muradu hajijil bakhirati, ko jami'ihim jananun wa azwajun min al-huri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzilu ardan kana fiha wa dha bajal ara shay'an ra'ahu Muhammadun. Kawai in je in ga wani abu wanda za a ce wannan abin fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba kallon sa, shikenan, shine bukatata. In tsaya a wani waje wanda za a ce fa nan wajen fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba tafiya a nan wajen, in ina kan ba'ir dina a wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ina kan ba'ir ɗinsa a wajen. Wannan shine gayatu al-maqsad. Alhamdulillah. Kamar yadda muka ce dai, duka wani waje da kaji an ce yana da albarka, to ya sami albarka ne, balle a Madina. In a Makka ne, za mutum zai iya cewa a'a, ai saboda du'a'u Abi Ibrahim, saboda addu'an Annabi Ibrahim ne, wa'adhin fi nasi fil hajji yatuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq, haka yashhadu manafi'a lahum da sauransu, da sauran addu'o'in Annabi Ibrahim da yayi da abubuwa, zaka iya cewa eh, haka ne saboda Annabi Ibrahim. Kila wani kamar yadda muka ce, amma Annabi Ibrahim ma ai shi ma ya sami albarka ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya zaɓe shi ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai biyo ta tsatsonsa a cikin manzanni, sai Allah ya girmama shi da waɗannan abubuwan. To amma Madina Kamar yadda muka sani, da aka tashi zaɓen ta ma sai da aka zaɓi garin da ma ba ma ta zaunuwa, ba ma ta zaunuwa, ruwanta wari, ba daɗi, garin da an shiga a fara ciwo da sauransu, ba ta zaunuwa. To sai aka zaɓe ta, sai ta koma mafi daɗin garuruwa. Yanzu duk wani musulmi a duniya, duk wani musulmi a duniya, in ka ce wani gari ka fi so, na tabbatar 95% za su ce Madina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wani musulmi in ka tambaye shi wani gari ya fi so a duniya, zai ce maka Madina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, 95%. Kuma ina ka fi jin daɗi in kana wajen? Ko wani gari ne in kana cikin ta ka fi jin daɗi a duniya? Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. To. بوادي العقيق يقول: أتاني الليلة آت من ربي فقال: صل في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في حجة، عمرة في حجة. Wata abin da yake nufi a nan, kamar yadda muka sani, a manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a malamai sun yi maganganu. Mun sani dai kira ne hajjinsa ko hajjinsa, a wanda yake da yawa. Wasu kuma suka ce ana nufin watan umra ta shiga cikin aikin hajji, za a iya umra kamar a ibadan tamattu'i kenan, hajjin tamattu'i, za a iya umra kuma a yi hajji a lokaci ɗaya a cikin watannin hajji. Wasu kuma suka ce a'a, niyya ce na kiran, watan a shigar da umra cikin aikin hajji din, saboda haka aka yi dawafi ɗaya ya wadatar, in aka yi sa'ayi ɗaya ya wadatar. To duka dai a wannan shine abin da yake magana akai, wallahu a'lam. Kuma wasu ka ce a'a, saboda hadisin da zai biyo baya na wanda ya zo tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shigan shi na umra, cewa to umratun fi hajja, watan umra tana da hukunci irin hukunce hukuncen hajji, duk abubuwan da suke haramta ga mai hajji za su haramta ga mai umra, duk abin da ake buƙata ga mai hajji za a bukace su ga mai umra. حدثنا محمد بن أبي بكر حدثنا فصيل بن سليمان حدثنا موسى بن عقبة قال حدثني سالم بن عبد الله عن أبيه عبد الله بن عمر كان رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رؤيا وهو في معرس بذي الحليفة ببطن الوادي، قيل له: إنك ببطحاء مباركة. وقد أناخ بنا سالم يتوخى بالمناخ الذي كان عبد الله ينيخ، يتحرى مؤرس رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو أسفل من المسجد الذي ببطن الوادي، بينهم وبين الطريق وسط من ذلك. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi a cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi ru'ya a wa huwa fi mu'arrasin, wato yana mu'arras lokacin da ya sauka a mu'arras din a Zulhulaifa wajen dawowa daga Makka kenan zuwa Madina, aka ce masa wannan wajen wadi ne mubarak. A ana nufin dai mala'ika ya zo ya gaya masa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka shi ma Salim idan ya zo sai irin abin da ya ga mahaifinsa yana yi, sai ya tsugunar da dabbansa da raƙuminsa ya sauka yana neman daidai wajen da babansa Abdullahi ibn